To fa wata sabuwa. Rikici da turka-turka ya ɓarke tsakanin Asadus Sunnah da malamin Shi'a wanda ake kiran sa da suna Malam Ismail Alfarma Kwarni ɗan Nijar a shafin Sarki Zaki. Wanda wannan turka-turkar ta ɓarke ne a yayin da shi Malam Ismail ya zo yake gudanar da program a shafin Sarki Zaki a kan 'yan ƙur'aniyun, wato su Masussuka, inda shi Malam Ismail Alfarma Ƙurni ya fito yake bayani akan cewa su kansu fa 'yan ƙur'aniyin ɗin nan su da yanzu rigima ta taso tsakaninsu da gaba ɗaya ahalus sunna, kusan suna da aƙida ɗaya da ahalus sunna, wanda yake magana cewa kusan su Sayyidina Umar da su Sayyidina Abubakar kusan su ma tafiyar Alƙur'ani zalla ɗin nan suka yi, kamar yacce dai shi ya fito ya bayyana ya dinga yi bayani, wanda wannan ta sa Asadus Sunnah da aka buɗe babin kira Asadus Sunnah ya fito ya yi bayanansa, ya yi tambayoyi, wanda shi Sheikh Ismail Alfarma Kwarni malamin Shi'a ya dage ba zai amsa Sarki Zaki ba zai amsa wa Asadus Sunnah tambayoyinsa ba har sai ya cika masa alƙawarinsa na zama muƙabala da suka yi za su yi, wanda ta kai ga kuma yanzu haka ana sa ran za a zauna wannan muƙabala ranar Lahadi. An yi gumurzu sosai insha Allah. 'Yan uwa, yanzu ku biyo mu ku ji yacce ta kasance.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah taimake shayi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am, Sheikh.
Sarki Zaki, wa in kana duk da ina cikin uzuri.
Na'am, Sheikh.
Amma na yi ƙoƙari na saurari kusan kaso 7 na karatun da aka yi.
Na'am.
So shi yasa daga inda na taso, saboda ka in haɗa abu biyu ya haɗe mun, sai na ce wani zai tuka motar ya kawo ni gida.
Na'am. Na'am, Sheikh.
Sai na zo sai na ƙara samu dan da geti ne.
Na'am.
To Sarki Zaki ya yi maganganu da dama tun daga muƙaddimar karatu
Na'am.
akan abin da ya shafi hazuna kitabul lahi.
Na'am.
To amma akwai a matsayinsa na mai karatu tambayoyin da nake so yi kafin je in naƙadin masa abubuwa akan ganin shine maganar masussuka da ya yi akan abin da ya shafi munazara.
Na'am.
Ki kai shaida ne a wannan page ɗin naka. Lokacin da maganar ta fita, wanda wannan tsohon tahaddi ne siyasa miliyan da yana so za mu yi tahaddi, na zo ne maka bayanin yadda aka yi. Kai da kanka ka nemi masussuka kana zuwa su ai munazara a nan wajen.
An yi haka yana Saudiya, gaskiya ne.
Yana Saudiya, ba na tsammanin ya amsa maka.
Eh, bai amsa mini ba. So ya nuna cewa in ya zo ya dawo zai kira ni.
Amsa ba.
Eh.
So kaga a juyar da abun a ce ana cewa muna cewa gwamnati ta kama mutane, wannan Sarki Zaki akwai rashin insafi a ciki. So ina ganin ga mutumin da yake ganin cewa yana da gaskiya, yana da dalili da hujja akan wani abu, sai gwamnati ta shigo don ta karfafe shi, to ai ya kamata ya zamanto ya ji daɗin abin da ita gwamnati ta yi ne. Dan tunda ya ce ritaya zai ma ahli sunna, in an zauna an yi munazaran based on hujjoji da dalilan da yake da shi, zai taimaka masa wajen yi ma ahli sunna ritaya. Ka fahimta, sarki?
Na'am, Sheikh.
Kuma kai ɗin nan shaida ne, ka neme shi a shafin dan ya zo mu tattauna da shi. Ba na tsammanin daga lokacin ya dawo ya baka amsa a wancan lokacin da yake da.
Eh.
Abu na biyu, ya yi magana shi malam mai karatu a abin da ya shafi Marwa Mai Tatsine da wa'annan cewa ba su da alaƙa. Suna da alaƙa ɗaya, shine yadda aƙidarsa cewa bai yadda da komai ba sai Ƙur'ani, ita ma ita ce aƙidarsu. Wannan shine abin da ya haɗa su, wannan shine dalilin da yasa ake cewa suna da alaƙa. Sannan akwai ɗaya daga cikin su a nan Najeriya, cikin masu wannan aƙidar, ya faɗa ya ce duk wani wanda ke wannan aƙidar da yake kallon Buba Marwa ba daidai yake ba, to.
Sai dai idan ɗan shege ne ba ɗan halal ba ne, amma duk ɗan halal mai wannan aƙidan yana kallon shi Marwa a matsayin mutumin kirki, kuma balma hasali ba ɗan ta'adda ba ne ya ƙasa aka yi. So dalilin haɗa su ta fuskar aƙida ne, yadda ba su yadda da kowane littafi ba kamar yadda suke faɗa sai Ƙur'ani, shi ma wannan ita ce aƙidarsa. Dai gaba kenan. Sannan a cikin abin da ya faɗa na rashin adalci, Sarki Zaki, ce wanda ya yi da su Barista Saliban ya faɗa kasa-kashensu da su masussukan da dukkansu, sai ya ce wai ahlus sunna ne. Nana Sarki Zaki, kana faɗawa mutum sunan da ya yadda da shi ne, ko a'a sunan da mutum bai sunansa ba ne kana makala mai ka ce sunansa ne?
A kana ba shi sunan da yake so ne.
Kana ba shi sunan, su ba su taɓa kiran kansu haka ba, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, idan aka ce akwai wani abu kana yi ina yi, mun yi alaƙa da kai wajen ka yadda da wannan abu, na yadda da wannan abu, shi kenan da ni da kai ɗaya ne. Da labarin mu baka misali yanzu, kuna yin maulidi ko ba kwa yi?
Muna yi.
Shi'a suna yi?
Shi'a su, eh, na ga wasu shi'a na yin maulidi.
A'a, shi ya san suna yi. Da labarin tambaye ka, Kiristoci na yin maulidi ko ba sa yi?
Eh, suna yi. Maulidi Kristoci.
Kwarai, har wajen maulidi ma Kiristoci na zuwa an musulmi sun shirya.
Oho, to ban san da wannan ba gaskiya.
Shi ya sani. A shi ya sani. Yanzu kaga kuna maulidi suna yi.
Okay. Eh.
Sannan wani lokaci akan samu haɗaka ma wajen maulidin musulmi Kiristoci su zo.
Na'am.
Shin nan gurin dan sun yi tarayya akan wani abu da ku da su ɗaya ne? Sannan da Kiristocin da ke zuwa a nan gurin duk ɗaya ne?
A'a.
Sannan yanzu ai mun yi musharaka da su akan abu ɗaya, misali da mu da shi da su duk kowa na cewa ya da Qur'ani.
Na'am.
Tunda mun yi musharaka a nan, kenan yanzu a nan gurin duka duk ɗaya ne da mu da su?
A'a.
Kaga ba yadda za a iya zama haka. Tambayoyin da nake da shi, Sarki Zaki.
Na'am, muna ji.
Tambaya na farko da nake so wa malam mai karatu. Mene dalilin da ya sa su ɗan gungu da masussuka da suka zo suke musanta hadisan da ke cikin littattafan Ahlus Sunna, ba sa kai farmaki ga hadisan da ke cikin littattafan Shi'a, tare da cewa akwai hadisan da da mu da su an yi musharaka?
Okay. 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 Okay.
Ita ce tambaya ta farko.
Na'am.
Zan ba da misali yanzu. Misali na farko, kwanan nan shi malam mai karatu ya ɗauko ɗan cewa ne a rage cibin nan fa. Kalli, cewa ne a rage cibin nan fa. Shi misali kwanan nan hadisin cewa idan talauci ya dame ka ka ƙara aure.
Eh.
Yayin da shi ya ɗauko yana mu wani Malam Abubakar Salihu Zariya raddi cewa akwai hadisin a littafin su na Shi'a. Yayin da ba hadisin a littafin mu, in akwai bai ma inganta ba ta fuskar isnadi, amma ya ce akwai. Irin wa'annan hadisan in an same su a littattafan sunna, me yasa Masussuka yake wa ahli sunna raddi, bai haɗawa ya wa Shi'a da sunna raddi in hadisin ne matsalarsa? Ita ce tambaya ta farko.
To.
Akwai hadisan da mun yi musharaka da su tsakaninmu da su. Me yasa hadisan da muka yi musharaka da su yake musanta hadisan da suka zo daga wajen ahli sunna? Me yasa bai musanta hadisan da suka zo daga wajen Shi'a? Ita ce tambaya ta ta farko tukunna.
Na'am.
Abu na biyu, kwanan nan duk abin da ke tsakaninmu da Shi'a na saɓani, baka taɓa jin wani ya taɓa mutu ya ce ƙarya ne ba wani mutum Husaini ba.
Eh, ba, eh, a do sama kowa ya san akwai sai na Hussein haka ne.
Masussuka ya fito ya ce ba wani mutum da aka kashe Husaini, haɗa rikici ne, waye waye waye.
Ah, ko.
Ko?
Wai babu wani babu wani Hussein.
A shi ya sani ai. Ya ce ba wani mutum Husaini.
Okay.
Kawai maganan cewa an kashe wani mutum Husaini jikan manzon Allah, wannan kawai haɗa fitina ne kawai. Shi ma malamin sa Usman Dan Gungu ya ce Wani mutum a ce wai sunan shi Husaini, a kawo ayar da ta ambace shi a Qur'ani. Ya ce asma'an sammaitu muhani antum wa aba'ukum. Sunaye ne kawai aka ambata mu da iyayenmu, amma maganan ma akwai su ƙarya ne, babu. A yayin da suka faɗi wannan a janibin haƙƙin waɗanda mu da su mun yadda akwai su, kuma mun yadda mutanen kirki ne.
Na'am.
Dala mai shayin shiya ba su tashi hankalinsu wajen mayan musu da martani ba. So maganar Sharafuddin Al-Musawi da ka kawo, wannan littafin ku ne na Shi'a, kana da hujjar da damar ka zo kai hujja da shi, kuma da abin da ka faɗa a ciki kai ta shafa, ba ta shafa ahli sunna ba. Tunda ni na san wannan da rududin da aka yi ma Sharafuddin Al-Musawi, irin su Usman al-Khamis al-Muraja'at al-Muraja'at, irin su Kashful Lazi'at fi tadlisi wa kadhib sahib al-muraja'at wa ma ila zalika. Wannan kai ta shafa, ba na son dogon nagari akai. Shin abu na gaba, Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Maganar da ya faɗa ya ce sai na Umar ya ce hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu. Ina so ya rubuta a wajen usulubi na alhasr wal qasr. Shin wannan usulubin da sai na Umar ya amfani da shi ko a ka'idar Larabci usulubi ne na alhasru da alqasru, yana nufin cewa littafin Allah kaɗai za mu riko da shi, banda shi ba mai yadda da komai a duniya ba? Saboda a Larabci, Sarki Zaki, akwai bambanci tsakanin zurtuka, na ziyarce ka, in kawo fi'ilin wa fa'il sannan in kama kulun bihi, da kuma in ce iyaka zurtu. Uslubin yadda yake ɗauka, Sarki Zaki, in na ce iyaka zurtu, to ga duk wanda yake da rabo a Larabci ya san duk duniya ma'anar magana ta in ban da kai duk duniya ban ziyarci kowa ba. Amma in na ce zurtu iyaka, na ziyarce ka, na fara takdimin fi'ili da fa'ili na fara kawo su, to yana iya ɗaukan bayan da na ziyarci wasu sannan na zo na ziyarce ka. Ka fahimta, Sarki Zaki?
Na'am.
So shi ne abin da Allah ya kawo a Suratul Fatiha, ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, maimakon na abudu iyaka wa nasta'inu iyaka. Wannan uslubin da sai na Umar ya amfani da shi, ya ce hasbuna kitabullahi, yana da bambanci ya ce kitabullahi hasbuna da hasbuna kitabullahi. Da yana so ya alhasru da alkasru zai fara takdimin kitabullahi akan hasbuna. Amma tun da bai faɗi haka ba, magana sai na Umar ba ta nufin cewa littafin Allah kaɗai za a yi riƙo da shi, a yi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda rayuwarsa za a koma a karanta. Saboda wani lokaci in mutum ya faɗi magana, aikin sana fassara maka rayuwarsa, ɗaya kenan. Sannan shin Allah madaukakin sarki da ya faɗa cikin Suratul Ankabuti, ya ce wa qalu, sun ce laula unzila alaiha ayatun min rabbi. Allah sai ce kul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Sai ya ce yakfihim, ashe bai ishe su ba, anna anzalna alayka alkitaba la alaihim, mun saukar maka da littafin da ana karanta shi. Sai ce inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Allah da ya faɗa cikin wannan surar ya ce bai ishe su ba mun saukan maka da littafi. Ina so ya bambanta mun maganar Allah da ya faɗa ya ce bai ishe su ba mun saukan maka da littafi da Umar da ya ce hasbuna kitabullahi. Ina so idan maganar Umar ne da ya ce hasbuna kitabullahi matsala ce, to ina so shin maganan Allah awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim ita ma matsala ce? Idan awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim ba matsala ba ce, ya aka yi maganar Sayyidina Umar ita kaɗai ta zama matsala? Sannan ga maganar Sayyidina Ali da yake faɗa cewa wato ya isa littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya zamantu wa kafa bil kitabi hajijan wa khasiman a cikin Nahjul Balaga. Kusan Larabcin ne uslubin ya bambanta.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Da Allah in yana tambaya in bai yi ka tsaida mini shi. Wannan surutun ya ishe ni. Akwai mutane da ke da tambaya mai ma'ana.
Yana
Tsaida min shi.
A farko.
Eh, to yana
Tambayoyin da ne a
Tsaida min shi, sarki.
Yana da tambayoyin yake yi.
To a wannan ba tambayoyi yake yi, wannan ai soki burusu yake yi, ya bata mini lokaci kawai. Ni wani lokaci na da tsada.
Eh,
Ya bata mini lokaci mana.
Yake yana karatu.
Kai ma kana
To mu karatu muke, akwai mutanen da ada magana mai ma'ana ya zaunar da ni na min shirme. Jaye min shi da Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Saboda malluma da ke karatu a nan dole muna ba su
Jaye min shi nace, malamin wa kai ke malami gare ka, ina ruwana da shi.
Babu matsala tunda suna kuna amfanarwa nan, in kuka zo kaga bai kamata ce na Ya haƙuri.
To jaye shi.
Mu ba shi lokaci.
Jaye shi.
Bari ya mu ba ƙara masa minti 2 3 ya karkare magana, sai haƙuri. Bismillah Sheikh.
Abin da nake cewa, Sarki Zaki, akwai tambayoyin da ne a farko, ya rubuta tambayoyin?
Eh, na kiyaye tambayoyin.
A'a Sarki Zaki, shi da zai amsa tambaya. Ka gani tsari na, in wani ya shigo zan ba shi dama ya cikakken magana, duk maganar da zai iya rubuta, an ya gama sai zan ba shi amsa.
Haka yake. Haka yake.
A matsayina na mai tambaya, shin ya rubuta tambayoyin ko in sake jero tambayoyin?
Na'am. To Sheikh Ismail, ya haƙuri, ka rubuta tambayoyinka ko ka kiyaye?
Akwai wani mai waƙa yana cewa wa inni la abtahu aini hina abtahuha ala kasirin walakin la ara ahadan. Ai ban ganin shi ne. Tun radda ni bashi ƙalubale kan sahabbai ya ki, banda magana da shi. Wala har gobe ba amsa mai wannan tambaya. Ko ka jidda shi ko ka sani wannan ra'ayinka ne. Banda magana da shi. In ka isa Musa, ba ni mo idin nan namu na sahabbai nake so mu yi da kai. In kana so in ka min tambaya ansa, ina nan kan bakata, ba ruwana da kai.
Kalubale ka bayar akan sahabbai.
Ya zo akan adalar sahaba ya tabbatar da adillai ne gaba ɗaya. Ya zo mu zauna. Shi nake jira gare shi. Duk da bai amsa nan ba ruwana da shi.
Ba mushkila.
Duk wanda tsubaran da kake wala ba ruwana da kai. Ba ansawa. Ni yaron ka ne.
Na Sheikh.
Amma abin da nake so yanzu ya amsa tambayoyin.
Sarki Zaki. Shin kana son mu yi program ɗin ka ko baka buƙata?
Na
Sarki Zaki, bari bari bari, yanzu ba ya gama ba yanzu.
Eh.
Shin ka shirya yanzu mu fara muƙabala?
Shin Sarki Zaki.
A shede mu sa lokaci malam, mu sa lokaci.
Wa ka tsoron muƙabala? Shi kwara. Kwara, bismillah. Ba za ka yi na ma hankali.
Tsarin sahabban.
Eh, amma Wannan special abu ne kuma saboda lokaci na.
Kursi ya ce.
Da mu sa lokaci.
Ni na gaya ma, ni mutum ne mai iltiza, ina da maudu'iyya, ina da iltizam. Ni duk wanda yanzu baka yana cewa wai mai karatu mai karatu, ni za ka rena ma hankali?
Inna lillahi wa inna
Ni za ka rena ma hankali?
Malam Ismail.
Ni yaron ka ne? Ni almajirin ka ne?
Ya
Ka rena min hankali wai kana wai mai karatu ya ce kaza mai karatu kuma ka ce an sama. Kai awa.
Yanzu yadda za mu
Sarki Zaki. Billahi allazi ba an samu tambayansa sai radda muka yi muƙabala kan sahabbai ni da shi. Jaye min shi da Allah.
Eh, to shi kenan, yanzu za mu sa lokaci kenan.
Shi sa lokaci in ya isa. In dai da gaske zaki na ya sa lokaci ya zo ya kare sahabbai. In kana so in na yi magana kai, amma dole da baka amsa ba, wallahi ba ni magana da kai, ƙarya kake yi. Ba a rena mai hankali. Ka jaye shi da Allah, wasu zo da Allah.
Na
To yanzu Sarki Zaki ya natsu.
Eh.
Ka gani Sarki Zaki, kai ka sani shaida ne in ina karatu.
Eh, na.
Wani daga cikin su ya shigo.
Na.
Natsuwa na bar mutum ya magana da zai duk abin da ya faɗa ya rubuta da an ba shi amsa.
To cikin su kace su suka rena kansu, ni ai ban ɗaukar reni ne irin naka.
Wannan haka.
Ai kai reni hankali ne da kai. Yanzu zai kai na mai hankali. Kai ba salafi banza ka rena mai hankali.
Na'am.
Shin kowa na in ya shigo
Kai da Allah ba wuri. Jaye na ce.
Ana da dama yayi tambaya kaman kan
Ban ansawa. Wallahi azim tun da na ɗau wancan karar ina nan kai ne. Ya zo mu yi muƙabala kan sahabbai in ya ji magana yayi. Ban sauka ban Sarki Zaki. In kana son program ɗin ya tahi ayi, in kuma barkata ke so ayi ayi, shikenan. Na rantse da Allah ba ansa mai. Wallahi ba ansa. Da ya faɗa da kai ya faɗa. Wanda ka rena ma hankali. Kai ba salafi banza ka iya rena mai hankali.
Ake nema a gyara.
Ba da Allah.
Malam Musa ya shirya, amma ya kamata mu sa lokaci.
Na rantse da Allah ni ko ina bacci ina tika mai kashi akan hujjar sahabbai ba adalai ba ne. Ki zo ya asa ranar. Ina jiran shi. Allah ya kai mu ranar.
Eh to.
Ta yi za ka da tafi da ka ta yi daji je inda mutanen ka.
Eh, wai ka jira lokaci Sheikh Ismail.
Saboda abin da yasa na faɗa haka, ka dai san cewa ban shirya ba a yanzu.
Na'am.
Amma lokacin da na fahimci wannan abin kamar shi ne kake ganin a matsayin wani abu, ina so ne in gane in cikin karatu kake kowane lokaci. Ba ka buƙatar sai ka sake shiri, shi yasa na ce yanzu ma a dora kawai a bara.
Eh to.
Wallahi sarki, raba lokacin mu fara.
Na shai da mu yi haƙuri mu dai sa zuwa sabon sati kamar rana war haka in dai zai yi, ko kuma ranar Lahadi in dai zai yi.
To, ni.
Kenan ba matsala ba ne, sarki.
To alhamdulillah. Jama'a, in Allah ya yarda ranar Lahadi za a zauna muƙabala tsakanin Sheikh Ismail Alfarma Konni da Sheikh Malam Musa.
Amma kuma a yanzu tun da na yadda zan amsa, ya amsa tambayoyi na yanzu, sarki.
To insha Allah.
Ai sharaɗinta ne sai an ƙare. Har ranar ta yi, in baka gudu ba. Ai ran na haka aka yi, ana gobe za a yi ka tsere. Ka gudu sai in an yi makaryaci kake. Ba da yadda. Me zuwa ni zaka?
Ba za ta zo ba. Allah ya ce.
Ja gaba haba da Allah. Ja gaba.
Da
Ai Bahaushe Mai rana an gama da shi.
Tafi gaba kai. Tafi gaba kawai.
Ana ranar Lahadi in Allah ya yarda bayan.
Okay, to Allah ya kai mu Lahadi.
Cewa na
Ya zo ya kare sahabban gabana. Ina jira ne.
Eh?
Bayan sallar azhar.
Na yadda, amma sarki zaki.
Da.
Magana yayi, kuma tun da yayi magana ina da haƙƙin fa in shigo in yi tambaya ba.
To amma shayi, tun da akwai ɗan rigima haka da nan so mu tsayar da tambayan.
A'a sarki zaki, zan yadda in sauka. Amma da sharaɗin kai da kake moderator ɗin program ɗin nan.
Na'am.
Ka yadda masu saurare su yadda ba a yi min adalci ba in sauka.
A gaskiya ne, wurin tambaya ne, wurin rashin amsa bai saboda nan adalci ya kamata kowa amsa komai a nan dai gaskiya. To amma shi kuma yana magana cewa wai akwai tsohon bashin da ya kamata a biya.
A'a, ce yace wannan ita ce matsalarsa. Sarki zaki, na taɓa amsa na ce zan yi?
A'a, baka taba amsa ba gaskiya.
Wallahi ya taɓa amsawa.
Amsa.
Wallahi ya ansa. Sarki zaki.
Ka taba amsawa?
Ya fito, wallahi ya ansa, ana gobe za a yi ya waske. Ah, da Allah bar su kai mal shin sarki zaki di ba magariba na ƙoƙarin yi. Akwai mutane kan layi. Wannan babba wai yana son abin gaba ne. Kawai yana so ya bata program din ne. Ka jaye shi, ko tsoro ne kake yi wai? In kai mai gidanka ne, ni mai gidana ne. In kai malami ka ne, ni ba malami na ba ne.
Eh, na ji, babu matsala, amma ya haƙuri.
Da a duniyar shi.
Kai ma malami na ne ai.
To ni ba malami na ba shi. Kai yake abin gari ina ce ma jaye min shi. Yana ga mini da ka aje ba ne ka gira kam. Ba salafi ko haiba babu. Haka dan kazamin banza. Wallah.
Ka san ko kai ban maka.
Eh?
Eh.
Sarki zaki, ya haƙuri, kowa na kyauta da abin da ke gurin shi.
Na'am, gaskiya ne.
Eh, da gaske ne.
Na'am, gaskiya
Eh, da gaske ne. Ai nasibi bai da wani alfarma. Me alfarman nasibi makiyin iyalan gidan manzo Allah? Aduwullah. Ba mu wuri da Allah mu yi karatu.
Masha
Eh, in ka zo Lahadi ka kare sahabbai, ina jiran ka.
Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu. Gaka gudu wallahi. Ka zo ran Lahadi. Wallahi zan daka maka shi. Ka zo. Ina jiran ka.
Moderator ɗin program ɗin nan, masu saurare su sani. Karatu fa yayi.
Na'am.
Yadda kowa ke da haƙƙin ya shigo tambaya, ni ma ina da wannan haƙƙin.
A wannan
To ni ko ina da yanci tun da ba bawan ka ba ne, ni ba almajirin ka ba ne, ya ce ba an sawa.
Kuma a ce ba ni da shigo in yi magana, sarki.
Ni yaron ka ne, ni almajirin ka ne.
A yi min adalci ba na
Za ka ce dole sai na yi.
Gaskiya ba yi adalci ba, amma shayi za mu ajiye wannan tambaya ka bijiro shi cikin ranar Lahadi din.
Abin da za a yi, ya zo mu yi muƙabalar sahabbai ran Lahadi.
Wanda bai amsa ba.
In yana so, in yana ganin abin da ni faɗi, saurara ka ji, in yana ga abin da an ka yi wanga ba daidai na ba, sai a zo gaba a yi.
Har kasa ganewa, sarki zaki, ban san dalilin ba da yasa in yana program da na shigo sai da hankalinsa ya tashi.
La ilaha illallah Muhammad.
Shayi, wai na nufin saboda wannan muƙabalar.
Da Allah nake rantsuwa, da Allah nake rantsuwa, in akwai ƙasa ga banza baka kai ga banza gare ni ba.
Yanzu
Na'am.
Ƙasa ga banza.
Yin da ya a karatun nan. Na rantse da tsarkin mulkin sa daidai da sama babu ginshiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse maka da Allah na.
Sarki zaki.
Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Sarki zaki. Zan gaya ma magana guda, ko ka tsaida shi ko in tafiya ta.
Ya haƙuri.
Ina da haƙƙi.
Shayi.
Wallahi azim ka tsaisa wannan banzat.
Ranar
Ka tsaisa nace ko in tafiya ta.
Ya
Na yadda cewa
Dan me zai rena mai hankali? To kaga abin da ka gama ne da kai. Ka gane? Shin wani bawan shi ne nace ka tsaida shi in ba ka buƙatar zaman in tafiya ta.
Kuma a ce ba ni
Kalas, wallahi kaga abin da yasa irin wannan tsarin naka ne bai min.
Ranar Lahadi, ya haƙuri.
Ka bi katon banza ka aje mini. Kai da rada ne ko nasibi mu na wajen Allah. Kai da ta min shirmen banza da ba mutane su yi tambaya mu yi karatu da Allah. Jaye ne dan ta'adda katon banza. Jaye min shi kai zuwa daji.
Ba da mu yi haƙuri mu bar ranar Lahadi.
Billahi azimun ba an sa tambayi tun ba uba na ba.
Yana min zafi kan
Ka jaye ne shi.
Baka san ni ba ne. Ni nace wallahi tallahi ban ansawa. Ni bawon uban shi ne.
Allah da
Ɗan ne hankali.
To
ya san wallahi amsu ba.
Ban ansawa.
To
In ko za su amsu
Sakaran banza da wuri. Ai sha mutane.
sai mu ya kuma ban ranar Lahadi.
Kai nasibi wani alhorma gare ka. Kai kana da wata alhorma ne.
Ya
Dan ta'adda dala jayimin banza.
Malam Musa, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
a in ko ba za sai dai
Gashi hankuri. Gashi hankuri. Dai zuwa daji da Allah. Kai hankuri kana so.
Ya haƙuri malam.
Wallahi da shi hankuri.
Akwai wasu wanda haƙuri ba.
Ni zai ne. Duk yadda ka ji na wuce shi billahi lazim.
Gaskiya ne, gaskiya.
tare da in na rama ma ba
Nasibi ne. Wata alhorma gare ka.
Eh,
Ka zo kana mai shirme, ka bari mutane su yi tambaya. Baka san ni ba ne, na rance da Allah in na ce abu haka, wallahi kore na zai da bana yi.
Saboda ni, ya haƙuri malam.
Ban za da yi, baka san ni ba ne.
Ya haƙuri malam.
Inda na ce ban ansawa, wallahi ban ansawa sai mun muƙabala sabai da kai. In dai ba mu yi ba ƙarya kai kamin tambaya ansa maka. Ina nan kan bakata.
Sai Musa, ya haƙuri.
Kuma in ɗa ne kai da ka saba Lahadi mu haɗi, zo ka da sabai do adalai ne.
Eh.
ba da sharadi guda ɗaya.
Eh.
Hello?
Na'am Sheikh, ya haƙuri, bari ya haƙuri malam.
Alaikum sarki.
Na'am Sheikh Malam Musa.
Yanzu kai ka yi da shi, ni na ƙare da shi ai. Ai yanzu magana ka tansun da kai ka bar shi baƙon ka na.
Ya haƙuri.
Ya kun ta yi shiriri ta ku. In kun ƙare shiriri ta ku bar mutane su kira. Ni yanzu ina ruwana da shi, ban ganin shi wallahi. Ban gani nai.
Bari mu haƙuri malam.
Shiriricin banza.
Ya haƙuri. Allah kan mu ranar Lahadi. Sai a samu Sheikh Malam.
Eh, yanzu mu zo Lahadi. Eh, in ya cika wannan alƙawalin da ya gudu, to shi kenan da je yana karatu yayi magana mai tambaya ya ansa mai.
Na'am, na ji. Eh.
A yau.
Eh.
Tunda ba bani dama na yi tambayoyi ba, to ina so a ban dama gobe ko ake karatu in zo in naƙadin abin da ya faɗa a yau. Jibi sati mai zuwa zauna da shi.
Shikenan, zai magana da Malam Ɗahir, shi ke da karatu gobe, zai yi magana ya ba mu daman gobe, zan ba shi haƙuri.
Ita ce magana ta.
Shikenan, na ji, in Allah ya da za yi haka, in Allah ya da shek zai magana. Na gode, na gode shek, na gode, Allah saka.
Sarki zaki.
Na'am. Na'am shek, wa sallallahu, muna jin ka.